اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A ‘yan uwa, ne mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da murna akan wannan sabon shiri mai suna Alƙibla, wanda aka tsara shi domin ya yi wa al'ummar musulmi jagora akan rayuwa ta addinin Musulunci a irin wannan zamani namu na yanzu. To shi ita rayuwa da ake buƙatar ta zama akwai alƙibla a cikinta dangane da shi addinin Musulunci, ba zai yiwu a samu alƙibla ba sai an ɗora abun akan wato foundation ko kuma harsashi, akan fitila wacce za ta haskaka mana, ta mana jagora ɗin. Ita wannan fitila, wannan harsashi mai ƙarfi shine ilimi. Saboda haka wannan shiri za mu fara shi ne da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ilimi, wanda zai zama shine mabuɗi kuma shine alƙibla. Saboda shi ilimi shine fitila wadda take haskaka mutane cikin duhu. Mutum ya san damarsa, ya san hagun ɗinsa, ya san gabansa, ya san bayansa, ya san abin da yake tare da shi, fari ne ko baƙi ne ko ja ne ko alkashi ko rawaya, mutum zai iya ganewa. Sannan shi ilimi shine kamar mazaunin wanda yake wa mutane jagora a cikin ruwa har izuwa inda za su zo bakin gaɓa wacce za su samu su tsira. Sannan ilimi shine wanda yake lamunce wa ɗan adam samun nasara a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma ya samu tsira a rayuwarsa ta lahira. To wannan ilimi wanda za mu buɗe wannan shiri da shi yana da mabuɗi shi kansa ilimin. Mabuɗin ilimin shine wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul Baqara ya yi magana, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ku tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, "Zan sanya wakili a doron ƙasa." Wannan kalma da Ubangiji ya yi, mala'iku sun nemi ƙarin bayani. Suka ce da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ka sanya wata halitta wacce za ta zama mai ɓanna, za ta zubar da jini, alhali mu muna tsarkake ka, muna girmama ka, muna yin tasbihi gare ka. Sai Ubangiji ya ce, "Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku sani ba." Daga nan ilimi aka buɗe shi kenan. To shi wannan mabuɗi da aka yi, kafin na shiga magana a kansa kai tsaye, wato akwai buƙatar komo, tun da alƙibla ake magana, a komo kan shi mutum. Shi mutum, rayuwar duniya ga baki ɗaya, matsalar da ake fama da ita, ita ce fassara gurguwa, mummunar fassara da aka yi akan meye mutum, mummunar fassara akan meye rayuwa. Duk lokacin da aka yi fassara aka ɗora abu akan gurguwar fassara, ko akan gurgun foundation, ko akan gurgun harsashi, to wannan abun haka zai ci gaba da tafiya. Saboda haka a Musulunci sai da ya ba wa ɗan adam fassara, ya ba wa rayuwa fassara. To wannan fassarar da Ubangiji ya bayar ita ce wadda za mu yi magana a kanta tukunna. Ɗan adam a tsari irin na addinin Musulunci da fassarar da Musulunci ya yi, wato halitta ce mai zaman kanta ita kaɗai da babu irinta. Farko, ita ba dabba ba ce, wacce ita dabba ci da sha Da morewa shi ne kurin rayuwarta gaba ɗaya. To shi mutum ba iya nan ba ne. Sannan shi ko mutum ba mala'ika ba ne, wanda shi mala'ika kamar na'ura yake, sai inda aka sarrafa shi, baya saba Allah, inda aka sa shi kawai haka zai yi. To mutum ba wannan ba ne. Sannan kuma shi mutum ba shaiɗan ba ne. Shaiɗan shine ya riga ya kangare, har abada ba zai dawo kan hanya ba. Wannan shine abu na farko da za a fahimci ɗan adam ya bambanta da dabba, ya bambanta da mala'ika, ya bambanta da shaiɗani. Sannan abu na biyu, halitta ce mai matuƙar muhimmanci da tasiri a tafi da rayuwar duniya. Muhimmancinta da tasirinta shine ya jawo Ubangiji da kansa subhanahu wata'ala shi ya shela, ya yi kuwa ya sanar da almala'ul a'la ga baki ɗaya zuwan ɗan adam duniya. Shine ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wakili a doron ƙasa. Sannan kasancewarsa mai girma mai daraja, wannan ce ta sa Ubangiji ya umarci mala'iku su sujada gare shi. Iblis da ya ƙi, aka la'ance shi, aka kore shi. Ita wannan halitta mai suna mutum, Ubangiji ya yi ta da tagwaitakar halitta. A nan ta bambanta da sauran. Tagwaitakar halittar nan shine an halittar mata jiki irin na dabba, sannan kuma an halittar mata ruhi irin na mala'ika. Sai aka haɗa mata samfur guda biyu, aka ce kuma ta daidaita shi, kada buƙatun ɗaya ya rinjayi na ɗaya. Sannan a wannan wato tagwaitakar halittar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ta mutum ɗin nan, wato da jiki da ruhi, sai zama da shi kansa ruhin ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara shi ne ya kuma danganta shi ga kansa. Shi yasa ke cewa fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, wato ruhi Ubangiji ya danganta ruhin gare shi, sai yana sa masa ruhi na. Ma'anar wannan shine kowace halitta tana da geji, tana da capacity, ko in ce da Hausa tana da ƙarfin doki. A ce inji kaza ƙarfin doki kaza, inji kaza ƙarfin doki kaza. To shi mutum shine mai ƙarfin doki na ƙarshe, tunda shi Allah ya danganta shi gare shi. Saboda haka babu wata halitta wacce take da daraja da ƙima wato kamar sa. Don haka ita wannan halitta Ubangiji ya mata tanade-tanade wanda ya bambanta ta akan sauran halittu. Daga cikin tanade-tanaden da Ubangiji ya mata, ya mata tanadi na ma'arifa, sani. Ita aka tsara akan ta zama mai ilimi. Sannan an mata tanadi na irada. Ma'anar irada shine nufi, ta zama tana ɗaukan matsayi na za ta yi ko ba za ta yi ba. Sannan daga cikin tanade-tanade ta an mata tanadi na alquwwatul fa'ila, abinda ta ɗauki matsayi za ta yi ko ba za ta yi ba, za ta iya zartar da wannan abin, tana da damar da za ta iya, an ba ta wannan ikon. Sannan an ba ta tanadi na sura, shine za ta iya gwagwarmaya a buga da ita, a kai a komo akan wata manufa har ta samu ta tabbata. Sannan kuma an ba ta tsari wanda zubin da aka yi mata a cikin tanadinta za ta iya samun daraja, za ta ɗaukaka har ta haura mala'iku a wajen fifiko. Sannan kuma an ba ta tsarin da za ta iya yin ƙasa ta zube ta fi dabba lalacewa. Wannan shine wato ɗan adam. Dangane da wannan tanade-tanade da aka yi masa, shi mutum an tanade shi, an ba shi tsari na sani. Wato Allah yana cewa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. An sa muku ji, an sa muku gani, an sa muku fu'adu. Ji, duk wani ilimi wanda yake nazari za a yi a saurare shi, to da ji ake yi. Duk wani ilimi wanda za a aiwatar gabbai su yi, a samar da wani abu daga wani hali zuwa wani hali, daga wata siffa zuwa wata siffa, to ido ne yake ganin yadda ake aiwatarwa. Fu'adu kuma ita ce taska da take taskance abin da aka ji da abin da aka gani, ko mun tsawon lokaci za a iya amfani da wannan. To Ubangiji ya sanya wa ɗan adam wannan. Don haka shi mutum wanda yake da wannan shirye-shirye da wannan tanade-tanade da Ubangiji subhanahu wataala ya masa, to Ubangiji ya buɗe ilimi kamar yadda na faɗa a waccan aya. Don haka wannan aya da Ubangiji yake faɗa mana cewa Allah ya ce zan sanya wakili a doron ƙasa. Mala'iku suka nemi ƙarin bayani, suka ce mu tsarkakakku ne, muna tsarkake ka, muna biyayya gare ka, muna gode maka. Amma za ka saka halitta wacce za ta yi sabo, za ta keta alfarma, za ta zubar da jini.
Ubangiji amsarsa ta farko sai ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Wannan shi ke nuna mana ƙimar ilimi. Allah subhanahu wata'ala bai yi ba wa mala'iku amsa da wani abu ba, kowa cewa ni mai iko ne, ni mai ƙarfi ne, sai ba su amsa da sani, cewa na san abin da ba ku sani ba. So kalmar na san abin da ba ku sani ba, wato ita ce mabuɗin sani. Ana so a nuna ƙimar ilimi. Na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ba su wannan amsar cewa ya san abin da ba su sani ba, sai halicci Adamu alaihi salam. Da ya halicci Adamu alaihi salam, maimakon ya ba shi ƙarfi fiye da na mala'iku, ko ya ba shi hanzari fiye da na mala'iku, ko ya ba shi sassauya kamanni ya zama kaza ya zama kaza fiye da na mala'iku, Allah duk bai yi wannan ba. Ya tashi fifita shi a kansu, sai fifita shi da sani. Wannan sani da Ubangiji yi masa sai ce wa allama Adamu al-asma'a kullaha, sai sanar da Adamu sunan abubuwa ga baki ɗayansu. To a nan aka so kuma a gajiyar da mala'iku, sai Ubangiji ya ce da mala'iku an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Ku bani labarin sunayen wa'annan abu in kun zo masu gaskiya akan da'awar da kuke cewa ku ne masu tasbihi, ku ne masu kaza, wannan zai yi ɓanna. Mala'iku suka kasa. Sai Ubangiji ce Adamu an bihum bi asma'i. Adamu ba su labarin sunayen wayannan abubuwan. Adamu ya ci gaba da gaya musu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Ubangiji ya ce to ku sunkuya ku gaishe shi. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu. Aka ce su sujada ga Adamu, suka yi, suka bi umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan da shi Allah ya nuna falalar Adamu alaihi salam akan wato mala'iku. Sannan abu na uku, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufin ya sanar da mala'iku kansa yadda za su san shi sani na haƙiƙa, to amma da siffar ilimi ya nuna musu. Dan ilimin yana musu na san abin da ba ku sani ba, ba ya nuna musu cewa na fi ku ƙudura ba, ko na fi ku ƙarfi, ko na fi ku kaza, a sai ce da ilimi ne, ina da ilimin da ba ku sani ba. Sannan da wannan ilimin Allah ya sanar da su kansa. Sannan da wannan ilimin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da su falalar Adamu alaihi salam, abin da suka kasa yi Adamun yi dolensu suka yadda cewa wannan ya ɗaran musu. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mafi cika na kamalar ɗan adam ko na kamalar halitta shine ta zama tana da ilimi. To wannan ilimin da Adamu yake da shi alaihi salatu wassalam, wannan ne yasa aka ce to mala'iku sai su gaishe shi. Duk mala'iku suka gaishe shi, Iblis ya ƙi, Ubangiji daga nan ya kore shi daga rahamarsa. Sannan baya ga wannan kissa ta Adamu alaihi salatu wassalam tana mana irin falalar da ilimi yake da ita da irin alherin da ilimi yake da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wato kyau na gangar jiki wato baya zama komai, amma kyau na ilimi shine ke zama komai. Ya halicci Yusuf alaihi salam, ya ba shi ƙira kyakkyawa wacce take mai ba da mamaki, ga kuma kwarjini ga cikakken hankali, wadda ta jawo lokacin da matan Misira suka gan shi, Allah da subhanahu wata'ala da kansa ya ce falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Suna ganin sa duk suka ruɗe, suka yanyanke hannunsu da suke yanyanka wasu abubuwa da wuƙa, suka yanyanke hannu. Bayan sun yanke hannu sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan dai ba Allah ba ne amma ba mutum ba ne, mala'ika ne. Mala'ika ma ba jigari jigari ba na baya ba, yana cikin manya-manyan mala'iku. Wannan kima ce ta gangar jiki da suka gani suka ruɗe. Wannan kuma ita ce ta yi masa sanadin shigarsa kurkuku. Ya shiga kurkuku ya zauna, aka samu dogon lokaci na cikin kurkuku. To a kurkukun ma abin da ya fito da darajarsa shine sani. Wanda suka shiga kurkukun tare da shi suka ce masa sun yi mafarki. Suka ce sun yi mafarki ya fassara musu. To sai ya fara gaya musu cewa duk abincin da kuke ci da ake kawo na kurkuku da safe sai in gaya muku cewa da rana abu iri kaza iri kaza za a kawo. Da rana kuma sai in ce muku da daddare iri kaza iri kaza za a kawo. Da daddare kuma sai in ce muku da safe iri kaza iri kaza za a kawo. Saboda haka ya ce wannan zalikuma mimma allamani rabbi.
Wannan yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da shi, ya sanar da ni shi. Saboda haka ya fassara musu mafarkinsu aka gama. Kowanne abin da ya gaya masa zai same shi ya same shi. Annabi Yusuf alaihi salam ya ci gaba da zama a kurkuku. Da Ubangiji ya nufin fito da shi, sai sarki ya mafarki. Aka gaza fassara wannan mafarki. Da aka gaza fassara mafarki, ɗaya daga cikin kurkuku da Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara masa mafarki, sai ya tuna wannan, sai ya ce ai ko akwai wanda ba makawa zai iya fassara wannan mafarkin. Aka je aka gaya masa, aka ce ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Sai ya fassara musu mafarkin, ya faɗa musu za a yi ruwan sama, za a yi kaza kaza, za a yi shuka, za a samu amfanin gona mai yawa shekara 7, sannan kuma shekara 7 ta fari za ta zo ta share ta haɗe duk abin da aka tanada, kuma amma ga mafita. Saboda haka aka gaya sarki, sai ce sai a fito da shi. Da aka je shi kuma saboda ilimi bai yadda ya fito ba. Sai ce sai a koma a tambayi labarin matan da sanadinsu na shiga kurkuku. Idan ya fito, afuwa aka masa. Wannan tuhumar da ake masa ta tabbata a kansa, to masani ba zai yarda da wannan ba. Sai da ta tabbata cewa ba a tsare shi a kurkuku da laifi ba, kuskure ne yasa aka tsare shi. To sannan ya yadda ya fito. Da ya fito ya zo ya yi magana da sarki, Allah ce lamma kallamahu. Da yawa sarki magana, abin ya burge shi da irin ilimin da yake da shi. Sai ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yau a gurinmu kana da matsayi kuma kai amintaccen mu ne. Kyan jiki ya kai shi kurkuku, kyan sani ya fito da shi kuma ya ɗora shi akan karagar mulki. Ya ce da shi ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ka sanya ni akan taskar ƙasa, ni ina da amana sannan ina da ilimi na tafi da harkar tattali da yadda zan iya tsara muku yadda za a fita daga cikin wannan bala'in. Saboda aka ɗauke shi aka ɗora shi. Wannan shi ma Ubangiji ya nuna mana Alƙur'ani irin yadda ilimi yake, shine yake haskaka komai. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa kamalar ɗan adam wato yana da daraja guda huɗu ne ake buƙata. Kowace martaba tana da ƙima, amma ana son ɗan adam ya cika martaba guda huɗu tukunna. Wato wannan martaba guda huɗu wadda ake sai mutum ya kammala ta zai zama cikakken mutum. Ɗaya shine sanin gaskiya. Abu na biyu shine aiki da gaskiya da aka sani. Abu na uku, sanar da wanda bai sani ba. Abu na huɗu, haƙuri akan sanin gaskiyar da kuma aiki da gaskiyar da kuma sanar da wani gaskiyar. Shine Ubangiji ya tattara su gaba ɗaya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Anan amanu yana daga cikin ma'arifatul haqq, sanin gaskiya shi zai sa imani. Amilus salihati shine bayan kayi ilimi kuma kayi aiki da ilimi. Sannan tawasaw bil haqq shine abin da ka sani ɗin nan kuma ka sanar da wani. Sannan tawasaw bis sabri shine kai haƙuri wajen aiki da abin da ka sani kuma kai haƙuri wajen koya wa wani wannan. Saboda haka ɗan adam baya zama cikakke ko baya zama abin da ake buƙata da kamala sai ya zama kamili a kan kansa, sannan kuma ya yi aiki wajen mai da wani kuma ya zama kamili tukunna. To kaga dukkaninsu sai an sami ilimi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nusar da mu cewa ɗan adam akwai inda yi magana a cikin wato suratul Tin. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa shi mutum an halicce shi fi ahsani taqwim, kyakkyawar ƙira aka halicce shi a kai. Summa radadnahu asfala safilin. Sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Sai wanda suka yi imani suka aiki na gari. Nan martaba biyu kawai ya faɗa, ga imani ga aiki na gari. To mutum yana da gibi. Idan ana son ya kammala sai ya cika waccan wacce ke cikin suratul asr. Dole sai a bayan imanin wana da sanin, sannan kuma ya aiki da shi, ba a yadda ƙimarsa ta kammala ba sai kuma ya sanar da wani. Sannan ya sanar da wani, akwai ƙalubale lokacin da zai koya wa waɗansu sani, za su jahilce shi, za su yi masa mummunar fassara, za kuma su ƙalubalance shi. To sai ya yi haƙuri akan wannan.
In yi haƙuri akan wannan shine zai kai ga inda za a samu natija. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa fushi ba da duk abin da aka yi masa. Ko an farfasa masa jiki, an zuban masa da jini har ya kiɗime bai san inda yake ba. Amma sai yawa mutanen uzuri. Ya ce da Ubangiji, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ka shirye su, rashin sani ne. Ba su san me nake ɗauke da shi ba, saboda ya san abin da yake ɗauke da shi babu ta inda ɗan adam zai tsira, ko a duniya ko a lahira, sai ta wannan hanyar. Saboda haka sai ya yi haƙuri alaihi salam. Sannan ya san idan ɗan adam ya gane, to sai dai ya mutu akan wannan. To sai ya haƙuri, amma aka yi haƙuri kuma yau da gobe abin zai fito kuma za a san shi. To shine kamalar ɗan adam. To don haka baya ga wannan abubuwa guda huɗu, sai Ubangiji ya sake nuna mana abubuwan da suke wujudu samammu. Ubangiji sai ya ce huɗu ne su ma. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne Ubangiji ya sanar da mu a farkon sura ta sauka Alƙur'ani, ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan da Ubangiji ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sai ce khalaqa shine wato samuwa ta farko, shine kharijiya, abin da yake a fili, babu shi aka same shi. Mutum ne, dabba ce, sama ce, ƙasa ce, kowane da ba shi aka samar da shi, ga samuwarsa ta zama a fili. To na biyu shine samuwar abin da yake cikin ƙwaƙwalwa wanda ba a iya ganin sa a fili, shine sai ce allamal insana, ya ilmantar da mutum ilimin da yake a cikin ƙwaƙwalwa yake, wanda idan yana cikin ƙwaƙwalwarka kana da wani tunani da sauransu, kana ɗaukan alƙalami kana ɗora shi, to ƙudurar Ubangiji za ta dinga taso wannan tunanin naka ya shigo ta hannunka ya ta cikin alƙalami, sai dai a dinga ganin shi a ƙasa kawai ana iya karanta. Da Turanci za ka yi, da Hausa za ka yi, Faransanci za ka yi, Cananci, Jafananci za ka yi, da abin da kake so ya fita shi zai fita. To shine wato martaba ta biyu, martaba zihiniya wadda Ubangiji ya saka ta. Sai ta uku, abin da Allah ya samar wanda yake doron ƙasa ake iya mu'amala da shi, shine lafazi. Ubangiji ya samar da lafazi, shi kuma abin da yake cikin ƙwaƙwalwarka da tunaninka shine zuciyarka za ta gama da shi, harshen kuma ya fassara shi. Shi yasa ake cewa kada maganar mai magana ta baka mamaki, la yujibannaka min khadibin hudubatun hatta yakuna ma'al kalami asila, innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Kada maganar mai magana ta baka mamaki ta burge ka, har sai in wannan magana tana da usuli. Domin shi harshe an sanya shi ya zama tafinta na abin da yake cikin zuciya ne. Saboda haka lafazi. Abu na huɗu shine rubutu, shi kuma Ubangiji ya tsara shi. Saboda haka ita ayar ta faɗi rubutu amma bata faɗi lafazi ba. Sai ya ce allazi allama bil qalam. Wannan an faɗe shi a fili, shi kuma lafazi sai zama lawazimu ne. Wato in dai in ka kaɗa ɗan yatsan, in ka ɗauki ka saka zobe a wannan ɗan yatsan, in ka kaɗa to dole sai zoben ya kaɗa. Muddar za a samu rubutu to sai an samu lafazi. Domin abin da yake ƙwaƙwalwa shi ake lafazawa, kuma shi ne alƙalami yake iya rubutawa. In ka zo sai ka iya karanta duk abin da harshe zai faɗa, alƙalami yana iya faɗarsa. Duk abin da kunne zai ji, ido yana iya jinsa ta hanyar rubutu. So da Ubangiji ya yi wannan, sai nuna mana abubuwan da suke wujudu ɗin nan guda huɗu ne kawai: na fili, na ƙwaƙwalwa, lafazi, rubutu. So da yake tashi sai kuma ya saukar da wata ayar ko sura wacce ta biyo bayan wannan, ita kuma suratul qalami, sai ce nun wal qalami wa ma yasturun. To don haka shi kuma alƙalami, Ubangiji sai ya tsara duniya gabaki ɗayanta da alƙalami take tafiya. Babu wani abu na duniya da yake wajen alƙalami. Alƙalaman nan guda 12 ne. Guda biyu na Ubangiji ne. Na ɗaya ƙalamul maƙadir, wanda ya rubuta ma kana ma yakunu. Sannan na biyu shine ƙalamul wahayi, wanda ake saukar da littattafai, mala'ika Jibril yake ɗauka, irin su Attaura, su Injila, su Zabura, su Alƙur'ani, su Ibrahim, su Musa. Na biyu shine ƙalamul wahayi, wanda ake saukar da littattafai, mala'ika Jibril yake ɗauka, Irin su Attaura, su Injila, su Zabura, su Alƙur'ani, su Ibrahim, su Musa, shi wani alƙalami ne. To sai kuma na ɗan adam, su ne guda 10. A cikinsu akwai ƙalamu tauƙi anillah, alƙalamin da yake wakiltar Ubangiji subhanahu wataala, shine alƙalamin malamai wanda za su yi tafsiri, za su fassara hadisi, za su fitar da usulul fiqh, za su fitar da fiqh, za su fitar.